Faqara, shedan yana muku barazana da talauci. Kasan daga cikin sharrin shedan shine jefa wa mai kuɗi tsoron talauci. Wani wallahi yana da jari ya kai biliyan 1, amma wallahi ya fi ka tsoron talauci. Da gaske ne, wani jarinsa ya kai biliyan 1 a hannunsa, amma tsoron talaucewa da yake yi wallahi ya fi ka kai da baka da 100,000. Inna rabbi, lalle Ubangiji na, ya busutur rizqa liman ya sha'u min ibadihi wa yaqdiru la. Allah shi ke shimfiɗa arziki malala ma wadda yake so daga cikin bayinsa, sannan kuma ya kame daga wadda ya ga dama. Wani idan ya fita sai ya yi ciniki, cinikin ya bashi mamaki. Wani kuma cinikin da zai yi cefane da shi ma babu. Allah ya ce to ni nake haka. Wa ma anfaqatum min shay'in, Allah ya ce duk abin da kuka taimaka da shi, kuka ciyar da shi, fa huwa yukhlifuhu, to Allah zai maye muku gurbin abunku. Zai maye ko ba zai maye ba? Wa huwa khairur raziqin, Allah shine mafi alkhairin masu azurtawa. To Allah ya ce duk abin da ka ciyar zai dawo maka da gurbin abun da ka ciyar din, kafin kuma a lahira an maka tanadi na sakamakon abin da ka ciyar. Akwai faɗuwa a cikin wannan kasuwar? To abin da yake faruwa man sagir shine wato shedan ne. Shi ya san damar da za ka yi amfani da ita in za ka cire dukiya ka yi aikin alkhairi. Ya sani. Saboda ka daga lokacin da ka tunkari aikin alkhairi shine ma'anan ash-shaytanu ya idukumul faqara.
يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء.
Allah ya ce ash-shaytanu ya idukumul faqara, shaydan yana muku barazana da talauci. Kasan daga cikin sharrin shaydan shine jefa wa mai kuɗi tsoron talauci. Wani wallahi yana da jari ya kai biliyan 1, amma wallahi ya fi ka tsoron talauci. Da gaske ne, wani jarinsa ya kai biliyan 1 a hannunsa, amma tsoron talaucewa da yake yi wallahi ya fi ka kai da baka da 100,000. Ai Allah ne faɗa, a shaidanu ya idukumul fakara, shaidan yana razana ku, yana muku alkawari fa karfa ku talauce. To wannan abun kana cikinsa sai ka ji itatuwa a kanka. Shikenan. A shaitanu ya idukumul fakara wa ya amurkum bil fasha, yana umurtanku da alfasha. In abu kuma saba ma Allah ne, in abu saba ma Allah ne, bai jin nauyi. Mai hali ne, yana da hali, yanzu ya tura ma wata karuwarsa miliyan 2-3, ba komi ba ne. Wannan miliyan 2-3 da zai ba budurwarsa kyauta, wala bai taba ba ma kanwan uwarsa ba, bai taba ba ma kanwarsa ba, bai taba ba ma yarsa ba. Abinda budurwarsa ta samu a jikinsa wani wala uwarsa ma bata samu ba. To idan aikin banza ne za a yi alfahari abu, zai cire kuɗi miliyoyi saya mata mota. Idan an zo neman taimakon ginin masallaci sai an yi sawu huɗu biyar bai ba da 100,000 ba. Haka ne ko ba haka ba?